A ranar 29 ga watan Mayun da ya gabata, wanda ya zo daidai da ranar bikin demokuraɗiyya a tarayyar Najeriya, wasu ma'aurata mazauna unguwar Al'ansar da ke birnin Damaturu a jihar Yobe sun ba da cigiyar neman 'yarsu mai suna Hauwa. Kunshe cikin sanarwar da suka bayar a wancan lokaci, sun ce Hauwa budurwa ce 'yar kimanin shekaru 17, kuma ta bar gidansu ne cikin sanyin safiyar ranar Talatar wannan mako da misalin ƙarfe 10 na safe da niyyar zuwa wani shago da ke cikin unguwar tasu ta Al'ansar da niyyar siyan biredi. Sai dai shiru suke ji har zuwa wani lokaci, abin da ya sa suka sanar da jami'an tsaro kuma suka ba da cigiya a gidajen rediyo da talabijin na wannan jiha. Daga bisani hukumar 'yan sanda mai hedkwata a birnin Damaturu ta ce ta tsinci gawar wata budurwa a kan hanyar Gujiba. Don haka iyayen wannan yarinya daga bisani da suka je suka duba a asibiti sun tabbatar da cewa 'yarsu ce mai suna Hauwa aka yi mata yankan rago. Yau mako guda kenan da faruwar wannan al'amari. A yau Talata, rundunar 'yan sanda ta jihar Yobe mai hedkwata a birnin Damaturu ta kira taron manema labarai inda ta gabatar da wani saurayi ɗan kimanin shekaru 29 wanda ya ce shi saurayi ne ga Hauwa kuma shi ya sa wuƙa ya yanka ta. Don haka manema labarai suka nemi jin cikakken bayani a bakin wannan saurayi. Da ya kada baki ya ci gaba da bayyana abin da ya faru a wannan rana kamar haka.
Ina garin Potiskum. Na fara neman Hauwa tun 2014. She has been obedient to me. She never offended me. But I had been on drugs. I had been abusing drugs for almost 5 years.
Shi dai wannan matashi yana bayyana cewa Hauwa ta kasance budurwarsa kuma yana zuwa gunta tun cikin shekarun 2014, to amma shi fa hamshakin mashayin ƙwaya ne, don haka ya daɗe yana shan ƙwaya kuma ya kai kamar shekaru 5 yana ta'ammali da ƙwayoyi.
Went to Azare to see a doctor, General Hospital, Potiskum, to get rid of my addiction to drugs. I tried as much as I can to convince my family to meet Hauwa's family so that a marital arrangement between me and her can be done, but that was unfortunately not possible. In the process, one guy even started to date her,
Wannan matashi ya bayyana wa manema labarai cewa a ci gaba da neman Hauwa da yake, ya nemi iyayensa da su je su samu iyayen Hauwa, abin da iyayensa suka ƙi, kuma daga baya ya fuskanci akwai wani da yake zuwa gurin Hauwa, don haka ya
and that was where we started problem between me and her. Because what I said is he should have that if my family will not she get one guy that is ready to marry her so I can quit. We even had a quarrel ma, but that was solved. In the process, there is no any other problem.
Don haka a ranar da wannan al'amari ya faru, ya gayyaci Hauwa ne wani guri da ke kan titin zuwa Gujiba, inda daga baya bayan sun kammala firarsu ya ce ta rufe idonta, kana daga baya ya ciro wuƙa ya maka mata a maƙogwaro, inda nan Hauwa take ta ce ga garinku nan, shi kuma ya gudu zuwa garinsu na Potiskum.
I use knife.
Did you seek somebody's assistance in killing her or you did it alone?
Alone. I did it alone. Isa Adamu. Sunana Muhammad Isa Adamu. Sunana Muhammad Isa Adamu. Ina garin Potiskum.
Ta bakin wani matashi kenan wanda ya sa wuƙa ya yanka budurwarsa a birnin Damaturu, abin da ya jefa mazauna wannan gari cikin ɗimuwa da hali na fargaba a ranar Talata da ta gabata. Jim kaɗan bayan wannan matashi ya gama ba da ba'asi, na tambayi kwamishinan 'yan sanda na jihar Yobe.
Don haka ban yi wata wata ba inda na tambayi kwamishinan 'yan sanda na jihar Yobe, Sunmonu 'yan Abdulmaliki, ko me zai ce game da wannan baƙin labari da rundunar 'yan sanda ta jihar Yobe ta bayyana game da kamun da ta yi wa wannan saurayi da yi wa budurwarsa yankan rago, da ya kada baki yana mai cewa.
On a very heinous crime that happened on Democracy Day.
Ya ce wani baƙin al'amari ya faru a ranar tunawa da demokradiyya a tarayyar Najeriya a jihar Yobe, inda wani matashi ya yi wa budurwarsa mai suna Hauwa Muhammad Sa'idu yankan rago. A yanzu haka wannan saurayi yana tare da mu, kuma muna ci gaba da binciken wannan al'amari. Daga zarar mun kammala binciken da muke yi, za mu maka wannan matashi a gaban kuliya manta sabo.
In recent times. It was misconstrued to be perpetrated by youth, especially. I hope you can play down on this, especially in the town. Members of the public, that this is not Olus.
Ya ce don haka mazauna birnin Damaturu da kewaye su ci gaba da kwantar da hankalinsu, domin wannan baƙin al'amari da ya faru yana hannunmu, kuma muna ci gaba da bincike a kansa. Insha Allahu wannan karo shine na ƙarshe.
Tell you that as at today, the perpetrator of the crime
Ƙarshen rahoton kenan. Hamisu Ado Unguru, Dandal Kura International, a Maidugurin jihar Borno tarayyar Najeriya.